Madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice gida gida, Asma'un Lungu, Asma'un Sako, Asma'un Sarari, haske maganin duhu, jakadiya alkhairi ta garin Tamburawa, ta Gagarawa, ta Kurawa, ta Agadasawa, e can gidan Hajiya ba. To barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, a wani sabon shirin wanda yake tattaunawa akan abin da ya shafi labari, wanda muke jin labarin bazawara ko bazawari, mu ji irin abubuwan da suka faru na auren su tun daga farawa zuwa zaman har ƙarshen rabuwa, mu ji kaddara ce ko kuma ganganci, kamar yadda al'umma ku kuke wannan alƙalancin. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.
To kamar yadda al'adar shirin yake, mukan jiya aka yi aka haɗu da shi masoyin, ya kuma labarin ya fara kenan.
To, assalamu alaikum. Da farko dai kusan ɗan anguwanmu ne, saboda akwai layinmu, sai kuma layin da ya kwanta a layinmu, to sai kuma layinsu.
Ya kwanta, ba ma ya tashi tsaye ba, wato kwanciya ya yi. To ni ko da layi ne mai kwanciya.
To irin layin ya miƙe, to sai wani kuma ya ginda To sai wani kuma ya shiga.
Na gane, ya raba. Irin mai tsakiyar na wannan ya raba ne ya gangara. Sai ka ce gadar ƙasa da gadar sama. To kun ji fa. Kuma yawanci sai in ji an fara soyayya nan, duk ƴan unguwa yawanci sai sun fara soyayya da ƴan unguwa su kenan.
Wasu haka ne.
Gaskiya ne, to muna jin kiran ke daɗe.
Tam shikenan, ni kuma ina sai da abinci ne.
Na gane.
To shi kuma lokacin kusan dai ba shi ma dai da abin da yake yi. Kawai sai dai haka abokanai su je dai su dan bubbugo dai su zo. To ni kuma in bana masa magana, shi ma baya mun magana. Na fita da abincin nan, to akwai mai nama a anguwansu, a layin su. To in na je, shi kuma mai naman ina bashi abincin. To haka haka har sai ya fara aikowa in bashi, wataran da kuɗi, wataran ice in bada bashi.
Wani kuɗi wani bashi da ke.
Eh, to a haka haka har ya fara min magana, to har dai sai muka dai fara sabawa. Ko bashi da kuɗi zan bashi. Ko na zo in bayyanan na huce, to in na zo zai tambayi mai naman nan, to sai ya ce me na zo na huce. To akwai gamba kuma da nake ajiyewa. To zai aika yaro. Ya ce har ya koma ma zai ce in ji shi kawai zan zuba in bashi, ba zancen ma kuɗi. To haka haka sai wata rana kawai sai ce yi, ko za ki aure ni?
In ji shi?
Eh, kawai sai na ɗaga kai. Na ce to ya za a yi?
Farawa da fara?
Eh, ya za a yi na aure ka? Kai baka da sana'an yi. Gashi kana yin shaye-shaye.
Ah, hada su shaye-shaye?
Eh.
Subhanallah.
Sai ya ce mun eh, in dai zan aure shi to zai daina yin shaye-shayen nan. Sai na ce to sana'ar yin fa? Sai ya ce wannan karan damu. Ai Allah ne mai ci da kowa. To dama kin san da yake anguwanmu ɗaya, to ya san anguwanmu, ya san kusan yayyuna ma da 'yan gidanmu. To kawai sai ranan nan sai ya shirya sai ya zo. An fa ana ruwan sama da damuna ne, to an fara yayyafi, kawai sai ya yi salama, aka ce salamu alaikum, wancan ta zo. Ce sai aka ce in ji wa, sai aka ce in ji wa ne. Kawai sai na ce to aje a ce ina zuwa. Na ce kin san shi ne? Na ce dan layin su wane ne. Shikenan sai aka ce to.
Sai kika gane shi ne.
Eh, sai aka ce to me yasa ana yin ruwan nan zai zo?
A lokacin ana ruwan sama?
Eh, ana ruwa, amma ba irin
Ƙauna ne. So ya tafi shiga gari ya sanyi.
Ba irin da yawan nan ba. Sai da na fita sai na gan shi, sai ya ce, sai na ce aka yi? Sai ya ce eh, zuwa yi akan magana nan da muka yi kaza da kaza, yanzu ya za a yi? Na ce to ka shirya auren ne? Sai ya ce a'a, shi dai kawai so ike yi yanzu ina son shi. Sai na ce to shikenan. Na ce yanzu kaga ruwa ake yi. Sai ya ce eh, shi ya zo ne dama ya ji ya kasa bacci, kawai yana ta tunani tunani. Sai na ce to shikenan, ka je zan yi tunani. Sai ya tafi. To haka washe gari da na fito kawai sai na ji kunyar shi ta kama ni, abin da da ban saba yi ba.
Na gane, eh, a kamuwa ce kika fara. Ai kin san kunya tana daga kamawa soyayya.
To daga nan shi ma da ya ga haka, to sai ya daina haka dai dan zolaye ni, mu dan yi dai haka, mu dan cacan baki na bashi da kuɗi kaza kaza kaza. To Kenan dai ana nan ana nan har sai ya zo ya tafi, har in bai zo ba ma sai in ji ba daɗi. To akwai kuma gidan wasu ƙawarmu a layin nasu. To idan bai zo ba sai in fike da wannan, ni kuma sai in tafi gidan su ƙawar tamu.
Oh, dan ki gan shi.
Eh.
An kama kenan an kika je irin wa'annan.
To ko baya nan abokin shi yana nan.
Eh, za ki ga abokin kamar kin gan shi kenan.
Eh, gogo in ce mai ina wani ko je wurin mutumin kika zo ne, in ce a'a hanya ya kawo ni, ina yake? Sai ce bai yana.
Kinga ko ba komai zai gaya mishi ai ce ai wance ta
Eh, to yana dawowa in ya gaya mai shi kuma sai ya taho.
Ta.
Sai ya ce ai an gaya min kin zo ne ma na, in ce eh. To har ma na daina ɓoye ɓoye kawai, har sai ya zama kullum ma sai ya zo, ba ranar ma da ba zai zo ba. To ana nan ana nan ana nan dai sai yake ce mun shi fa in gaskiya da gaske ina son shi to ba zan ƙara kula kowa ba. Da ni kuma in dai zan fita in dawo sai na samo mai biyo ni. In dai zai zo sai ya tarar da wani. Sai ya ce mun shi yanzu zai sa mun doka kar in ƙara tsayawa da wani, in dai ya zo ya tarar da wani to zai tafi, ko tare muke wani ya zo zai tafi yan shi, ba zai
Shi ma da ya ga ya kamu ke ya san kin kamu.
Eh, ba zai dan ajiye shi in tafi ba. Ko kuma idan ya aika yaro ban biyo yaron mun taho ba, to in na fito zai zo zan tarar ya tafi. Sai na ce me yasa? Ya ce eh shi ka'idan shi kenan. Sai na ce to shikenan, ni ma zan gwada maka tawa ka'idan. Ai ana nan ana nan in ya zo in ce me ina zuwa, in wani ya zo sai in ce ina zuwa, sai in tafiya ta in bar shi ya ta zama ya ta zama har ya gaji ya tafi. Ko ya aiko ya ce ina jira na fanci, ka ce ya tafi sai gobe. Idan ya aiko yaro in ban ina gida ne in ce gaje ka ce ina zuwa, in fa awa ban fito ba. Na fito sai ya ƙara aika wani, sannan na fito in ganshin ce ni bacci nake ji ka tafi. To daga nan dai sai muka fara samun matsala. To ana nan ana nan muna dai ta rigima muna ta rigima, har in na fita na daina bashi abincin nan, na daina masa magana, ko ya mun magana ba zan mai ba, ko ya Ko ya aiko da kuɗin shi ba zan bashi ba.
Ɗan canja.
To sai abokin nashi wanda yake a shagon gidansu sai ke cewa wancan ya aka yi ke da wani kaza da kaza kaza. Na ce mai i ni kawai na fasa san shi, dama ni ba zan auri dan shaye-shaye ba, gashi kuma ba shi da sana'a. Ya ce kar ki damu, ba ce miki zai daina ba. Na ce eh kwana biyu ya daina amma yanzu ya dawo da yi.
To kuma ba kya tunanin cewa ko wannan shariyar da kike dan yi ce ta dan taba shi?
Ya ga ya ce. Ya ce ai to share shin da kike yi ai shine yanzu ya dawo.
To dama haka zai
Ku daina dan Allah ku shirya. Sai na ce mai to shikenan shikenan muka shirya. To sai aka ci gaba da bashi abinci kyauta.
Inna lillahi.
Wataran da kuɗi wataran babu kuɗi, amma i rashin kuɗin ma ya fi yawa.
Aka
Tam shikenan dai ana nan ana nan sai na ce mai gaskiya ya kamata dan mun samu kusan shekara 4.
To.
Sai na ce ya kamata fa gaskiya in dai da gaske kake kawai ka turo. To ni kuma dama a yan gidanmu akwai yayana, in dai ya ga ma mun tsaya da shi to sai ya dake ni. Sai na ce kaga a gidanmu saboda shaye-shayen da yake yi.
Shi wannan
Sai na ce kaga a gidanmu ba son kasancewar mu da kai ake yi ba. Ni kuma kaga bana son a ce ka auri wata ba ni ba. Kaga duk ma na daddena duk masu zuwa guri na duk na hana su.
Duk kin sallame su.
Eh. Sai ya ce to shikenan. Sai ya ce to yanzu ba shi da kuɗi, yanzu ba ma shi da aiki. To akwai shi wannan abokin nashi wanda suke shago ɗaya. Shi kuma yana da babur lokacin a caɓa mai ƙafa biyu.
A caɓa.
Sai na ce mai to me zai hana ka dinga shi wani in ya fita ya bugo da safe zuwa da rana, kai kuma ba sai ka karɓa ba? Daga nan ai kaga za a dai dan sassamu. Sai ya ce haka ne. Na ce ya ce gaskiya shi yana jin kunyar wani saboda kusan komai din shi shine har ka zai siya musu tare. Sai na ce ni zan je in gaya masa. Sai ya ce to shikenan. Ya ce kawai ranar sai nake ce masa wani me zai hana ba za ka dinga ba wani babur din ba kuna yi tare? Sai na ce saboda kaga ba shi da wata hanyar da zai aure ni, kuma kaga ba zan zo masa a haka ba, dole sai an kawo kuɗi su kaza da kaza. Sai ya ce haka ne. Na ce masa iya. Ce to shikenan. Me yasa ni ba zai gaya min ba? Ya ce kunyar ka yake ji. Sai ya ce to shikenan. Kawai daga nan sai ya dinka bashi babur.
Ya rinƙa bashi.
Eh, shi
Kin ga kin ma buɗe masa, ke ma kika gano hakan ma.
Eh, to kawai daga nan ma sai ya bar mai babur din gaba ɗaya, shi sai ya koma wata sana'ar wata tafi wannan wahala.
To kin gani.
Sai ya bar masa shi kuma babur din. To ana nan aka je kuɗin aure suka ki haɗuwa. Ƙarshe abokan suka da dan har haɗa masa.
Duk da sana'ar da ake kuɗin yake haɗuwa.
Aka kawo. Eh, to kin san ayan suna wannan shaye-shayen dole in an samo za a ware wannan na kaza ne eh.
Za a raba. Duk da wannan bai daina ba?
Eh, bai daina ba amma ya rage dai sabanin da. To shikenan sai aka kawo kuɗin aure. Aka kawo aka ce wata 8. Wata 8 ya kusa aka ci wata 6. Saura wata 2 ba a haɗa kayan lefe ba. Sai aka ce a ɗaga.
Sai aka ƙara ɗagawa. A wannan shekarun da muka yi da shi, to sallar da ta zo wacce an sa mana rana an kusa aure. To shine sai na ce, wai kai dan Allah kusa ɗaya ba za ka min kayan sallah ba? Sai ce ke waye
Wato wannan lulukin soyayya da aka dama baya to kuma da ke mutumin da ba shi da sana'a.
Ni ma kuma duk ban damu ba saboda ina sana'ata, muna yin abincin mu, Komai ina yi.
Kina yin abubuwan ki.
Sai ya ce ke ana ta kayan lefe, wa yake ta kayan sallah? Ba kayan auren ki zan kawo gidan ku ba, kika san kala nawa zan miki. Sai na ce to shikenan. Sai aka bari. To da ya je gidansu sai yake cewa yarinya nan ta ce wai ban mata kayan sallah ba. To sai yaya sai take cewa me yasa baka yi mata ba? Yace to ba lefen ita za a kai ba. Ta ce duk da dai wannan ka mata ko baka yi mata ba? Yace ban mata ba. Ta ce gaskiya baka kyauta ba, gaskiya ka yi mata. Yace to shikenan. Sai ya je ya samu atamfa turmi ɗaya.
Ya siyo miki.
Ya siyo ya kawo min. Sai ce mun gashi in riƙe in je in tambayo takalmi da jaka nawa ne. Na je na tambayo aka gaya min kuɗin shi, ce kai gaskiya yayi yawa. Sai ce to ka bani ni zan cika. Sai ya ce to. To shi da ma irin mutanen nan ne wanda in ya ce zai yi abu bai cika yi ba har sai rai ya ɓaci. Ni kuma in dai mutum ya ce zai min to na san zai iya ne, yana da shi, kawai zan sa a raina za a yi min, in kuma ba a yi min ba sai raina ya ɓaci. To nan ma sai muka samu matsala. Sai na ce na fasa auren kwata-kwata. Sai aka ce a'a ba haka ake yi ba, dan bai min kayan sallah ba. Na ce to me yasa yi min alƙawari ya ƙi cikawa? Sai suka ce a'a ai zai cika, dan bai yi ba wannan in ƙyale shi. Sai na ce to shikenan. Sai dai muka yi wajen wata 2 ba ma magana. To sai ya aiko sai ce a ɗaga wannan aure a ƙara A ƙara wata baya da sauran wata 2n ta yi, a ƙara wata 4.
Naku.
Kin ga saura wata 6 kenan.
Kai.
Sai aka ce saboda me? Ce akwai matsatsaloli ne.
To.
To su san mun yi faɗa da shi ba ne, amma dai a gidan mu an ga ya daina zuwa. In ya zo ma ba zan fito ba. To ana nan dai haka haka har muka ƙara shiryawa. To da muka shirya, to sai nake ce mai a ina za mu zauna ne? Ka san dai gidan ku babu ɗaki. Gidan murƙensa kenan, tunda shi asalin iyayensa suna ƙauye da maman shi, baban sa ya rasu, sai yan uwan shi da maman shi.
A nan kuma kenan gidan
Gidan yan uwan baban shi ne. To baban ma ya rasu. To sai gidan ya zama na magada. To sai na ce kaga ba ɗakin da zamu zauna a gidan, a ina zamu zauna ne? Sai ce haya zan kama miki. Na ce haya? Ya ce i. To a lokacin gaskiya ba a cika ɗaki biyu ba. An fi yin ɗaki ɗaya, ana dai yi amma ba sosai ba, ko ɗaki biyu ko ciki da falo. Sai ya ce ai gida guda ma zan kama miki.
Ya ce?
To. Sai na ce to shikenan. To haka haka har aka zo ranar aure, aka zo har aka shiga sauran sati 2, aka zo kuɗin su kayan fati da kuɗin su anko, nan ma da duk muka sassamu man matsala.
Kujiba kujiban nan dai ta biki.
I, da ƙyar dai aka samu aka hahaɗa. Sai ana yi gobe fatin ma, kai ranar fatin ne ma da azahar sannan abokin ya kawo kuɗin fatin, wani ma bai kai ba kuɗin. Haka dai aka ta ce mai to ina za, yaushe za a zo ɗaukar kaya? Ce kar ku damu za a zo. Yaushe za a kawo mota ɗaukar kaya? Sai ya ce za a kawo. Ashe babu gidan da za a zauna ne. I. To akwai wani abokin shi a wata anguwa, kuma anguwar gaba da mu ne sosai, don kusan tafiya 200 ce zuwa dawowa ma haka. To da ya je ya gaya musu zai yi aure, sai yan uwansa sai suka ce gaskiya bai kamata ya yi aure ba ga babansu, tunda su duk mata ne, ɗaya ne namijinsu, an masa aure to yana cikin gidan. To baban shi kuma tsoho ne, to da matar shi su ma dai tsofaffi ne. Kin ga wannan shi matar dan ita ce kawai mai kula da su. Sai suka ce me zai hana to kai ma ka dawo ku zama ku biyu tare da wani, kaga ita ma yarinya za ta ɗan ji daɗi tunda yarinya za a kawo, kawai ka dawo ga ɗaki nan. Sai ce to ɗakin kyauta za a bani ko kuma da kuɗi? Sai suka ce to ai ka san gidan gado ne, ba zai yi a baka kyauta ba, amma dai a maimakon da zaka je can gari ka biya dubu kaza, Yawwa, ya suka ce to an baka rabi, sai aka bada rabi.
to nan za a samu rabi.
Sai to shikenan. Ya zo ya samu abokanan shi ya gaya musu dai, aka je aka bubbugo aka kai. To dama ɗakin ƙasa ne da murfin ɗauran na langalan wundan haka. To sai aka ce ito yaushe ne wai za a je a kai kaya? Sai ce yana ƙoƙari. To haka dai ya samu suka je suka yi shafan farar ƙasa I.
a gurin. Shine fentin.
Eh, shine. To dai ba a je kai kayan nan ba har sai tare aka hada da ni da kayana.
Kuka tafi.
Muka tafi.
Zaki ce kwaɗa akai.
I, muka je aka ajiye ni a waje a tsakar gida. Aka dinga shigar da kayan suf ta ki shiga. Aka bambare ƙasan. Yanda za ta shiga. I, aka sa dare da ƙyar, gashi lokacin sanyi ake yi.
Amarya na waje tana shan
Wallahi haka. Ƙawaye na duk suka ɗan kakkare ni. Aka sassaka dai aka tafi aka ban mu.
Ke da angon naki.
I, aka sannan Aka zo aka rako ango da ƙawaye na, aka rako ango. To aka zauna dai aka yi siyan baki, suka sissiyo kayan su, duk abin da ake yi da su kayan shayin su. Duk an siyo da su kayan shayin su. Aka yi yana siya ka ce to shikenan, sai suka tafi. Sai aka bar mu. To gari ya waye, wannan kaya sai muka yi amfani da shi. To yan uwansa shi su na gidan ba su tafi ba.
Suna nan.
Eh, to sai ban yi girki ba, su suka yi abin karyawa, aka wuni da su. Suka yi abinci. Duk dai kawai na shirya.
Na'am.
To daga nan sai suka tafi. To da suka tafi shikenan, sai ya rage daga mu sai halin mu a gida.
Lallai kan sai halin.
To kuɗaɗen da abokan nashi suka dan tattara masa sai suka kare.
Ta.
Ya je siyo, dama ya washe gari suka tara masa kuɗin, to sai je ya siyo abinci da daddare da zai dawo, sai ya dawo da shinkafar shi da taliyar shi da wake da makaroni.
Yau dai ce fa ne.
I, to ni dama a gidanmu ba a yi min gara ba. To da hada kalanzir ɗinsa, tunda lokacin risho ne. Shikenan daga nan to yan kuɗaɗen hannun nashi duk sai suka ƙare. To dama ashe yanda aka yi da babur ɗin akan ya bashi ne, shi zai ci gaba da amfani da shi har ya yi aure.
Na gane.
Idan ya yi aure to zai nemi sana'a ya bar masa mashin ɗin shi.
Kai, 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 kai.
To ni ban sani ba. Naga har an yi sati, har an yi sati 2.
Baya fita.
I, sai na ce to ya aka yi? Sai ce ai hutawa yake yi. Sai ce me yasa babur ɗin Eh, ina kira shi nace yaya, ya ce ai yana aiki ne yanzu baya samun zama.
Shi ba zai faɗi gaskiya ba.
Sai nace kai kullun yanzu sai ka fita aikin, ka daina ba wani ne? Sai ya ce ai na siye shi. Ya ce min wai ya siyi babur ɗin. Ai ya siye shi ne yanzu nashi ne shi kadai. To da kuma aka yi auren sai nace me yasa har yanzu baka fara fita ba? Sai ce eh, hutawa yake. To har aka yi sati 4. Sai ce Eh, kuma da gurin da za a aje mashin din a gidan.
Kuma baki ga mashin ba, shi da ya ce ya siya.
Sai ce wai ina mashin din ne, ko ka sai da shi ne? Ce a'a, na ba wani ne aro kafin ni in dan huta. Na ce kai, babur din shi ne fa, amma ya da aro. Ya ce i, ai na siya, ba na gaya miki ba a baya. Na siya kuma ya kashe kuɗin. Sannan yanzu kuma shi ma kin ga an kusa auren shi. To dama da abokin nashi da shi kusan tare aka sa rana.
Na gane.
To shi kuma sai aka daga shi wancan da namu ya zo sai aka ƙara ɗagawa. To
Kin ga dole ya jajirce neman kuɗi.
Eh, to watan mu 3 sai ce to yanzu haka zamu zauna dan Allah sai an yi auren suwa ne? Sai ce ba kake damu, ai dai ba za a rasa abin da za a ci, wani abincin ai zai ishe mu har lokacin. Sai ce to shikenan. To kullun sai dai ai ta yin mai da yaji, ita wacin facala ta ana ga tana ta yin abubuwan ta.
Na daɗi.
Eh, to da babu Wata ran da babu mu ta zo sai nake gaya mata, sai ce in kina da kuɗi dan Allah ki siyo min ko busasshen kayan miya ne in fara siyarwa, kin ga zama ba sana'a ba zai yiwu ba.
Ta mai da yaji.
Sai ta ce to shikenan. Ya ta je ta siyo min ta kawo min, sai na zauna na kukkulla su, kullun na kaza zan yi amfani da shi. In ya fita ya je ya samo ya kawo min sai in saka, in ba a samo ba dama na yi miya. To da naga dai zaman ya ishe ni, sai wata ran sai nake ce mini gaskiya zaman nan ya ishe ni, kawai sai dai ka yi wanka ka fita, ba za ka in ka wata ran ka samu, wata ran ba ka samu ba. Yace jibi yanzu mama na ta kawo min kayan miya, yanzu in kayan miyan ya ƙare gashi ban haɗa mata kuɗin ba, ya za a yi? Kawai sai ya kama faɗa. Ya ce a gori zan fara masa tun yanzu, zan fara masa gori.
Amma ya magana shashayen bayan an yi aure, yana yi ko ya daina?
Gaskiya lokacin da aka yi aure ya daina sosai ma. Saboda ko ya fita da daddaren nan zan ce ƙarfe nawa zaka dawo, zai ce ƙarfe kaza, to ƙarfe kazan nan na yi zai dawo. Ko kan lokacin ma to zai je ya sha kaɗan, zai yi dai duk dabarun da ba zan gane ba.
Kamar 90 sun sauka.
Eh, to shikenan sai ya ce to tunda haka ne ma kayan miyan baya so, duk ran da na ƙara amfani da su bai yafi ba.
To.
Sai na ce haka ne, sai ya ce to ban yadda ba, sai na ƙara yi. Da na zo na kawo mai abincin ya ga da miya ne, sai ce baya ci. Shi akwai sauran mansa? Sai na ce a'a. To in zuba masa haka gaya, shi ba zai ci da wannan miyar ba. Sai ce saboda me? Ya ce eh, shi ba zai ci ba. Ai ya gaya min in na ƙara mai abinci da wannan kayan miya bai yafi ba. Na babba shi haƙuri dai, ce ai shi ya riga ya rantse ba zai ci ba. Kawai sai ya tashi sai je gurin facalatawa, sai ya ce in tana da mai ta bashi. Ya ta zuba masa, ta ce ita ba ta yi da mai ba amma da faduka ta yi. Sai ya ce to mu yi musanye, ta ce a'a, ni me zan yi da musayan abincin ku?
To shine ai Ba gayan abinci da ake musanye.
Kawai sai ta zuba masa. To sai ta zuba masa. Da ta zuba mai sai zo ya ce washe gari ma na ƙara ya ƙara kin ci, ya ce shi fa ya daina ci. Shi ba zai yi ba. Sai na tattara kayan miyan sai na ba falcalata, na ce gashi na kaza ne ki siya ki bani kuɗin. Sai ta ce to ai wani bai kamata ya yi haka ba. To.
To ita wancan lokacin fatala tana gidan kafin na zo, 'yan uwan mijin idan sun zo ba ta musu dai yanda suke so abin da ya kamata. To ni kuma idan sun zo zan musu sannu da zuwa, in musu wasa da dariya, in ɗebo ruwa in kawo musu, in yi abinci in kawo musu.
Ki kula da su dai. Ki kula da su.
Eh, to sai suke cewa ai ni na fi yi wance kirki kaza da kaza. Su kuma tsofaffin zan musu wanki. Shi tsohon ran Juma'a yana zuwa masallaci tun safe. Ran Alhamis zan ce ta bani kayan shi in wanke, in hura wuta, in goge masa kayan nan. Ya tafi. Haka dai ina kula da su. Ran da ya fita ya samo ya dan siyo wani abu da daddare zan ɗiba in kai musu.
Ki ba su.
I to ashe ita facalatawa ba ta so. Ni dai bata taba nuna min a fuskar ta ba. To amma dai ba ta son abin da nake saboda kusan dangin su ɗaya.
Haka.
To ana gaya mata har ma a gabanta za a ce ayi wance tafi ki kaza da kaza. To kawai wata rana da kalanzir ɗina ya ƙare ba shi da kuɗi. To ni dama bani da murhun gawayi. To sai fatalatawa sai ta ce ai wance ita tsohuwar gidan namu kenan tana yin wainar gero. Sai ce to ke ce ta baki itacen ta mana da murhunta tun daga kicin nan ba sai ki hura ba ki yi girkin, kin ga bai kamata ya je ya dawo biki abinci ba. Sai na ce to shikenan, sai na je na gaya mata, sai na kwaɓa toka sai na shafa a tukunyar tawa sai na je na yi. Dan itacen ma nata ne. Da ya dawo sai nake gaya masa ya ce kai to ai shikenan an samu sauƙi ma, kawai yanzu ba zan ƙara siyo kalanzir ba, ki ci gaba da yi.
Ta.
A itacen.
A itace. To mu tun da musamman a me za mu ɗora girkin ba, gara mu dakata saboda yanayin lokaci. Masu sauraro a tara a shiri na gaba.